Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna 10 ga watan Ramadan na wannan shekara, shekara ta 1449, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026. Kuma muna a wannan ma'aikata wadda take kula da al'amuran addini, ita ce Ministry of Religious Affairs, Kebbi State, domin shiri wanda aka ce ko aka sanya wa suna Alkhairan Watan Ramadan. Alhamdulillahi, ‘yan uwa musulmi, watan Ramadan wata ne mai girma, wata ne mai daraja a cikin musulunci, shine watan Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, kuma wata ne wanda ake gudanar da azumi a cikinsa, kasancewa shi ɗaya daga cikin ginshiƙan musulunci. Ina nufin azumin yana ɗaya daga cikin ginshiƙan ko a ce shika-shikan musulunci, kamar yadda ake koyar da mu ko a firamare ko a makarantun islamiyya aka ce shika-shikan musulunci guda biyar ne, za ka ji kuma an ambaci me watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma al'ummomi waɗanda suka gabace ku, ba don komai ba sai domin Allah subhanahu wa ta'ala azumin ya zamanto sanadin ƙarin jin tsoron Allah a gare ku. Wannan yana nuna cewa babban manufar azumi ita ce za ta samar wa ɗan adam taƙawa. Allah ya ƙara mana tsoronka. A Ramadan, ‘yan uwa musulmi, wata ne wanda yake wata na rahama, wata ne na jin ƙai, wata ne na samun gafara, wata ne na ‘yantarwa daga wuta zuwa aljanna. A cikin Ramadan ana buɗe ƙofofin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan watan Ramadan ya kama, za a buɗe ƙofofin aljanna, sannan kuma za a kulle ƙofofin wuta, sannan za a ɗaure ƙofofin wuta, sannan kuma ana ɗaure shaiɗanu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyanar da hakan a cikin hadisinsa ingantacce. Wannan yana nuna cewa watan Ramadan dama ce wadda kowane ɗan adam musulmi zai ribanta wajen gyara alaƙar shi da gyara rayuwarsa, da kamar yadda nace gyara alaƙa da kyautata alaƙa tsakaninsa da mahaliccinsa shine Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da gyara alaƙar shi da ‘yan uwansa musulmi baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin riba wadda ɗan adam yake samu a cikin watan Ramadan shine riba ta karatun Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, to kuma ana buƙatar ɗan adam ya yawaita karatun Alƙur'ani a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan watan Ramadan ya kama, mala'ika Jibril ma yakan zo, sukan yi mudarasa ta Alƙur'ani a tsakaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadan wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa don ya zamanto shiriya ga mutane da kuma wa bayyinatin min al-huda wal furqan, ya zamanto kuma yana Qur'ani ya zamanto bayyana za su samu shiriya. Allah ya dacar da mu, Allah ya ƙara mana shiriya. Sannan kuma Alƙur'ani zai rabe musu tsakanin abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, abin da yake gaskiya da wanda yake ɓata, abin da yake gaskiya da abin da yake kuma ƙarya. Daga cikin alheran wannan watan wanda kamar yadda na ambata shine yawan karatun Alƙur'ani. Dama ce, za ka isko cewa ba kowa ke samun lokaci ba na karatun Alƙur'ani a sauran kwanuka, amma idan watan Ramadan ya kama sai ka ga ana rage wasu ayyuka. Na ga hatta da hukumomi na gwamnati suna rage wa ma'aikata lokaci.
Domin su samu damar tsayawa su yi ibada, su samu damar tsayawa su gabatar da wasu ayyuka na addini wanda zai kusantar da su zuwa ga Allah game da abin da ya shahi watan Ramadan ɗin. Saka ana yawaita karatun Alƙur'ani, yin tafakkuri, yawan ambaton Allah da yawan tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa afdalus sawam, mafifitan masu azumi ko wanda fi kowa a cikin azumi, aktsaruhum zikrullah, wanda ya fi kowa ambaton Allah, wanda ya fi kowa yawan zikiri. Da saka daga cikin ribar da ake samu ta watan Ramadan shine dama, za ka samu dama ta yawan isasshen lokaci da za ka riƙa yawaita zikiri na abin da ya shahi zikirin sahe ko zikirin yamma da kuma sauran azkar ɗin da ake yi bayan kowace sallah ta farilla. Daga cikin alkhairan wannan wata na Ramadan, za ka ga malamai da dama sun buɗe gurabu, wurare inda ake gabatar da tafsiri. Wanda idan ba watan Ramadan ba ne, za ka tarar masallatai ɗaiɗaiku ne za ka tarar ana karatu, ana yin tafsiri. Kuma za ka ko shi kilan so ɗaya a sati. A inda ga su dai ba su da yawa, sannan kuma za ka tarar kuma kilan so ɗaya a sati ake gabatar da wannan tafsiri. Amma idan watan Ramadan ya zo, za ka ga daga farkonsa har zuwa ƙarshensa malamai wurare daban-daban, unguwanni daban-daban ana shirya gabatar da tafsiri, kuma mutane suna samun damar da za su halarta. Su haka kaga daga cikin alkhairansa ana ƙara samun fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tafsirai da mutane da malamai suke gabatarwa a waɗannan wurare ɗin. Haka ma za ka isko ana buɗe daurat na hadda Alkur'ani. Wani in ka tambayi tarihin zai ce maka ya fara hadda Alkur'ani ne a lokacin da watan Ramadan ya kama, saboda ya yi isasshen lokaci. To an yi samun lokaci mai yawa ga musamman ga masu ƙoƙarin hadda Alkur'ani, saboda za su rage shagulgula, za su rage kai da kawo da yawace-yawace a wasu abubuwa. Wannan ya dace da ayyukan da muke yi ko da yaushe. Kamar yadda na ce, a wannan ma'aikatar na wayar da kai na ga al'umma da abin da ya shahi ayyuka na addini lokaci bayan lokaci. Saka a wannan lokacin an fara da gajiyar watan Ramadan. Gajiyar watan Ramadan, ko kuma in ce fa'idodi da ake haɗuwa da su a cikin watan Ramadan. Abu na gaba, ‘yan uwa musulmi, shine daga cikin ribar da ake samu a cikin watan Ramadan shine akwai linkawar lada. Linkawar lada ga ayyuka na ibada. Duk wani aiki na alkhairi da ɗan adam zai aikata a cikin watan Ramadan, ana ninka ladarsa. Nafila ta zama kamar farilla wajen lada, saboda ladar da ake ninninkawa. Farilla ta fi lada sosai. Ita ma farilla za ka ga ladarta ana lillinkawa. Hadisi ya nuna cewa ladan azumi ba shi da iyaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi. Shi azumi nawa ne kuma ni ne mai sakanya a kansa. Shi ne mai sakawa dukkanin masu yin azumi, ko kuma kowane ɗaya daga cikin masu yin azumi Allah ne mai bashi lada. Ba iyakance ladar ba kuma ba a ambaci yawan ladar ba, Allah ya ban ma kansa sani. Saka ana lillinka lada. In karatun Alkur'ani ne, ladarka za ta ƙaru, in nafila ne naka za ta ƙaru. A cikin watan Ramadan ne za ka ga mutane suna samun damar yin nafilfili, saɓanin sauran watanni. Wasu watannin za ka ga ɗan adam ya zauna ya ɗauki lokaci, amma kuma nafilfili ma irin waɗannan da ake cewa na isna ashar raka'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man hafaza ala isna ashar raka'at bana Allahu lahu baitan fil janna. Cewa wanda ya kiyaye raka'o'i guda 12 a cikin dare da yini, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wanda aka ce ana yi raka'a biyu raka'atan alfajr, raka'a huɗu gabanin Sallar azahar, raka'a biyu bayan sallar azahar, sai kuma raka'a biyu bayan magriba, raka'a biyu bayan sallar isha'i. So sai ga su karan kansu suna da wahalar kiyayewa, amma idan watan Ramadan ya zo, za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala yana baiwa mutane da dama damar kiyaye waɗannan nafilfilin, sannan kuma yana ba su damammaki ta yadda za ka ga ana ashan wannan tsayuwar dare, masallatai suna cika. Hatta da 'yan matasan da ba su saba sallar jam'i ba, idan aka ce watan Ramadan ya zo, za ka ga sun zo sun koma masallaci, sun koma ma Allah. Wannan duk yana nuna cewa gajiya ce da ake samu, riba ce da ake samu, falala ce da ake samu wadda watan Ramadan ne ya zo da ita. Allah subhanahu da dukkanin wato na gajiya ko kuma falala da ake samu na wannan watan Ramadan. Daga cikin gajiya da ake samu ko kuma ƙaruwa da ake samu a cikin watan Ramadan shine Allah Subhanahu wa ta'ala yana karɓar tubar bayansa kuma yana musu gafara. Ana gafarta zunubai. Zunuban bayi komi yawansu. Allah Subhanahu wa ta'ala idan watan Ramadan ya zo, sakamakon azumin da suke yi, Allah Subhanahu wa ta'ala yana gafarta musu zunubansu. A kowane yini aka ce Allah Subhanahu wa ta'ala yana ‘yantar da wasu bayi daga wuta zuwa aljanna. Ma'ana ana ciro su ɗan ga abin da sun cancanta su shiga wuta, amma kuma sai Allah ya yafe musu. Shi ne ‘yantarwa, sai a gafarta musu zunubansu, sai zamanto an kare su daga shiga wannan wuta ɗin. Ma'ana zunuban nan nasu da suka zama sanadin su shiga wuta, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe musu wannan zunuban, sannan kuma ya saka su cikin 'yan aljanna. Wata ne wanda ake karɓar addu'o'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa akwai addu'a karɓaɓɓiya ga kowane mai azumi a lokacin shan ruwa. So kaga ana yin addu'a lokacin shan ruwa. Addu'an nan ko dai kamin a sha ruwa lokacin gab, ko kuma ana cikin shan ruwa, ko kuma bayan shan ruwa. Amma akwai addu'a wadda yake karɓaɓɓiya. Saka ana buƙatar ɗan adam ya yawaita addu'o'i, kuma yana daga cikin gajiyar saboda addu'o'in Allah Subhanahu wa ta'ala yana karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya yi azumi yana mai imani da kuma neman lada, Allah Subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Cewa man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi azumi kuma yana mai neman lada, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata. Qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haka ma wanda ya tsayuwar dare a cikin watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai kwaɗayin samun ladar Ubangijinsa, Allah zai gafarta masa zunubansa. To kaga wannan yana daga cikin gajiya da ake samu ta watan Ramadan. Ka yi tsayuwar dare a ce an gafarta maka, ka yi azumi ma a ce an gafarta maka. Daga cikin gajiyar da ake samu a cikin watan Ramadan akwai dare wanda yake mai daraja, dare mai alfarma, shine daren Lailatul Qadr. A cikin watan Ramadan, ‘yan uwa musulmi, akwai dare wanda ake cewa daren Lailatul Qadr. Dare ne da ya fi watanni 1000 alkhairi. Duk alkhairin za ka samu cikin wata 1000, to wannan daren Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya cewa za ka samu alkhairi da ya fi wata 1000. Dan ce aka yi khairun min alfi shahr. Alkhairi ne wanda alkhairin da ke cikinsa ya fi alkhairin da za ka samu cikin wata 1000. Ba ana nufin wai wata 1000 daidai wa daidai ba, a ce ana nufin ya ma fi wata 1000. So Allah ɗaya san iya alkhairinsa. Wasu malamai suna ƙoƙarin su ce shekara 83 da wata 4. Wannan dai ala kulli hal kamar sun ƙididdige yawan watannin da ke cikin wata 1000 ne ya ba da haka ɗin, shekara 83 da watanni sama. Amma Shi Alƙur'ani ya nuna khairun min alfi shahr, ma'ana alkhairi ya wuce haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin daren Lailatul Qadr. Yace me sanar da kai me ake cewa Lailatul Qadr? Sai ce ai Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, alkhairi ya fi alkhairin wata 1000. Duk abin da za ka yi cikin wata a ce to wa ma zai iya, me ake cewa, mafi yawan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba su wuce watannin nan 1000 mafi yawa. Sai amma bai na 60 wa 70, shekarun za ka ga tsakanin 60 ne zuwa 70. So shekarun babu tabbacin ma mutum zai kai shekara 83. To kaga dai ana nufin tsawon rayuwarka, duk abin za ka yi na ibada in ka dace da wannan yinin, to alkhairin za ka samu wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fi dukkanin wa'annan kwanukan da suka shuɗe. Wannan dama ce babba wadda duk wanda yake son lada mai yawa cikin rayuwarsa to ya ƙoƙari ya kirdado na Allah ya datar da shi wannan dare ɗin. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu mu dace da wannan dare mai alkhairi. Abu na shida.